Mun shigo goman Zulhijja. Wannan goman Zulhijja, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki a gurin Allah da suka kai goman Zulhijja. A duk shekara ba kwanakin da ya kai wannan wanda muka fara yau 1 ga watan Zulhijja. To daga nan har zuwa ranar Hajjil Akbar, ranar babbar sallah, wannan kwanakin 10 sun fi kowane kwanaki. Ta aka ce to ina goman Ramadana? Sai mu ce goman Ramadana daren ne aka fifita, shi kuma wannan rana aka fifita. Wancan dararen aka fifita, wannan kuma ranakun aka fifita. Domin a cikin wannan akwai yawmut tarwiya, akwai yawmul Arafa, akwai yawmul hajjil akbari. Shi yasa aka ce babu aikin alheri da Allah yake so a yi shi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Aka ce annabi ko mutum jihadi ya fita, yace ko jihadi ka fita, sai wanda ya tafi jihadi bai dawo da komai ba, ya rasa ransa da kuɗinsa, to shine ya kamo wanda ya aikin alheri a cikin wannan kwanaki. To malamai sun ce to abu 10 ake so ka yi. Na farko, ka yi sauka Ƙur'ani. In za ka iya yin izu shida shida, kwana 10 nan ka yi sauka izu 60. In za ka iya yin kuma subu'u subu'u, kwana 7 ka yi sauka. Ka dai yi ƙoƙari ka sauke Alƙur'ani in za ka iya a wannan kwanakin guda 10. Shine abu na farko. Abu na biyu, in za ka iya azumin kwana 10 ka yi. To amma mu wanda suka zo aikin haji, kun ga ba zai yi azumin kwana 10 ba. Ranar 9 ga wata ranar Arfa ce, wanda yake filin Arfa baya azumi, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba. Na biyu, ranar 10 ga wata ranar sallah ce, ranar sallah ko ba za a yi azumi ba. Kun ga sai dai mutum zai yi ma sai dai yayi guda guda takwas. To kun ga an yi karatun Qur'ani, an yi kuma azumi. Na uku shine umara. Kun ga a cikin wannan kwanakin mu za mu yi umaran mu. Kun ga umara ta faɗo a cikin waɗannan kwanakin masu daraja. Sannan na huɗu kuma gashi aikin haji, shi ma kuma ya faɗo a cikin wannan abu. Sannan layya na biyar, ita ma layya ta faɗo a cikin waɗannan kwanakin guda 10. Na shida kuma, in mutum yana da hali, akwai marayu a unguwarku ko a gidanku ko maƙotanku, kai ƙoƙari kai musu ɗinkin sallah, ka ba su tuwon sallah in kana da hali. Kai waya ka ce a ɗan ɗebi shinkafan nan tare da Allah, makocin nan na da ya rasu ya ban marayu, a kai musu su tuwon sallah, ko a ɗan samu atamfa a kaiwa wance, a ɗinka wa yara da sallah. Wannan sadakar da za ka yi a nan, ita ma ninkin ba ninkin za a ninka maka ita. Sannan kana da iyaye, su ma kai ƙoƙari ka kyautata musu a wannan lokacin, don a saka wanda suka yi biyayya ga iyaye. In kana da yan uwa da kake zumunta da su, kai ƙoƙari ka jaddada wannan zumuntar a cikin waɗannan kwanakin, domin a ƙara kai ma jaddada maka wato lada a ciki. Sannan kuma yawaita kabbara. Da an ga watan nan ana so dama a yawaita Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To ana so a yawaita kabbara a cikin waɗannan wato kwanaki guda 10. Sannan ana so a yawaita istighfari, a yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ana son mutum ya yawaita waɗannan domin irin ladan da ake samu.